Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa kuma za su wato kira mu kai tsaye a lokutan da muka ba da, ko su tura mana saƙo na katta kwana, wato text message ko a WhatsApp. So idan muka gani za mu ce su kira bi iznillahi rabbi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Akwai wani abu da ake sha, musamman an faɗa shi ga yara. To amma wannan abu abu ne wanda yake ba da gudunmawa matuƙa ga wanda yake fama da ababe wanda zan lissafa. So da yawa in aka kira shi costa, yana nan ana sai da shi a 'yan roba, wani ana zuba shi a roba fenti. Costa duk shaguna ana sai da shi, shine ake ɗiba a dama ma yara su riƙa sha. To bincike ya tabbata wannan sinadaran da ake haɗawa da garin da ake dama shi costa ɗin yakan taimaka ma ɗan adam ko ba yaro ba. Ga masu fama da lalura waɗanda zan lissafa kamar haka, wato yana sa ƙarfin jiki. Duk lokacin da mutum yake fama da rauni, ya ji jikin shi ba ƙarfi ko gaɓoɓinsa suna rirriƙewa, zai yi amfani da kwasta. Sannan duk mutumin ko macen da ba ta cin abinci ko ba ta iya cin abinci ko bai iya cin abinci kuma ba wani rashin lafiya gare shi ba, to ya riƙa haɗa kwasta da mahaɗin, insha Allahu zai dawo daidai. Sannan kwasta da mahaɗin da zan faɗa yakan ƙara wa mace ni'ima. Duk bushewarta, idan ta ɗibi kwasta ta dama ta zuba mahaɗin, za ta yi mamaki cikin yardar Allah. Na'am. Sannan macen da take shayarwa, ƙarancin ruwan nono, ki samu kwasta ki dama shi ki zuba mahaɗin, za ki mamaki in Allah ya da wajen yadda za ki ga ruwan nono yana bulbulowa a cikin jikinki. Idan mutum ya je bayan gida bai samun yin bayan gida, ko bayan gidan zai riƙa fitowa da tauri kamar dutse, riƙa dama kwasta da mahaɗin, in Allah da za ka ga abin da zai faru, za ka riƙa yin bayan gida cikin sauƙi in Allah yadda. Mace ko namiji da suke fama da zafin jiki ta dalilin olsa ne ko menene dai, kawai ka ji jikin mutum ya ɗau zafi, kuma idan ka taɓa haka ba za ka ji ba, amma shi yana jin wannan zafin a jikin shi. Dama kwasta da mahaɗin kaɗan kenan daga cikin amfanin shi. To ya za a dama? Za ka samu kwasta kamar cokali 2, sai a samu kamar yadda ake dama shi normally, sai a ɗauki madara ta gari kowace iri, ba ta ruwa ba, saboda ta ruwa ba ta da kitse, sannan ta ruwa tana da kitse sannan tana da zaƙi, amma ta gari ba ta cika zaƙi ba, sannan kuma ba abin nan a cikinta. Ta gari ake so kowace iri, sai ka samu kamar cokali 2, ita ma sai ka zuba a cikin wannan kwasta ko ki zuba, sai ki riƙa amfani da shi kamar irin wannan lokacin na azumi, a ce kafin ka sha ruwa in ka ɗan yi buɗe baki ya zama maka shine kunu da za ka fara sha. Duk wannan abubuwan da na lissafo, da Allah ku gwada wannan. Allah shi ba da ikon gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da 'yan uwa musulmi duk inda suke a duniya su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.